Ko da dai gwargwadon hali a samu. A ci gaba da karatunmu na littafin Muqaddimatul Izziya, za mu tashi ina ne inda yake cewa wal mutaghayyiru bin najis, nan ne ko? Yawo. Yace to wal mutaghayyiru bin najisi najisun, ruwan da ya jirkita da najasa to shi ma najasa ne. La yusta'malu fi shay'in min al'adati wala fi shay'in min al'ibadat. Ba a amfani da shi wannan ruwa a wani abu na al'ada ko wani abu na ibada. Abin da yake nufi a nan shine kamar yadda ya bayyana mana a baya, ruwa yana zama mai tsarki ne idan bai jirkita daga halinsa da aka sani ba. Halin nan kuma abubuwa ne guda uku: da launi, da ɗanɗano, da kuma wato abin da ake ji in an san suna ko waye ko ƙanshi. In har ruwa ya sami launi, domin a asalinsa ba shi da launi. In har ruwa ya samu ɗanɗano, domin asalinsa ba shi da ɗanɗano. In har ruwa ya samu wari, domin asalinsa ba shi wari, to shi kenan ruwa ya canza. To ya danganci da me ya canza. In ya canza da abu mai tsarki, kamar yadda ya ba mu misali da nono da zuma da makamantansu, sai ruwan ya jikita sai ka ga ya koma farau-farau, to shikenan ya zama ruwa ne mai tsarki a kashin kansa, amma kuma ba zai tsarkake komai ba, ma'ana ba a amfani da shi wajen alwala ko tsarki ko kuma wankan janaba. Amma in yana da tsarkin tsafta za a iya sha. Ya ce ka sha farau-farau saboda ka ga ruwa ya haɗu da gari ya koma fari, yau za ka iya sha. Wannan ka yi istimalinsa a al'ada, amma istimalinsa amfani da shi a ɓangaren ibada babu, saboda me? Ya canza yanayi da aka san ruwa a kansa. To nan kuma sai zo kan magana, amma idan abin da ya canza da shi ɗin najasa ne, to shi ma ruwan ya zama najasa. Yau ruwa ne sai kaga ya koma rawaya rawaya saboda an yi fitsari a ciki, shikenan ya tashi daga ruwan da za a yi amfani da shi. Wannan ba za a yi amfani da shi wajen aikin al'adar ba ma, ko girkin ko sha ko komai ba za a yi da shi ba. Haka nan kuma wajen ibada ma ba za a yi amfani da shi. Da fatan mun gane. Sai ce la yau la yusta'malu fi shay'in min al'adat. Adat yana nufin duk abin da yake na al'ada, jam'i ne na ada. Yau haka nan ibadat kuma jam'i ne na ibada ne. To sai ke cewa wa idza taghayyara bima huwa min qarari, amma idan ruwa ya jirkita da abin da yake matabbatarsa ce. Qarar shine matabbata, inda abu ya saba zama. Wannan ba kuma ta mun yi shi lokacin darasin Ahlari ko? Yau katturabi, kamar turbaya, ƙasa, rairayi. Idan ya zama ruwa ƙasansa inda yake matabbatarsa, inda yake zaune rairayi ne, da aka je ɗebo shi sai hargitse. Misali ruwan rijiya, za a ga wata rijiyar da ba irin kankare ba ce, lokal rijiya ce da al'ada haka da aka tona rami aka ga ruwa, galibi lokacin sai gan shi yana jaje-jaje ko fari-fari gwargwadon ƙasar da wannan wuri yake. Don haka idan ka ɗebo ruwan sai ka gan shi ya canza ya yi wannan fari-farin, za ka yi amfani da shi ko ba ka yi amfani da shi? Yawwa, to sai yake faɗi cewa wal milhi, haka nan da gishiri, wan Nura, da kuma farar ƙasa. Yawwa, wanda ake cewa limestone shine Nura. Yawwa, to wannan idan har aka sami ruwa ya canza da irin waɗannan al'amura, domin nan ne mazauninsa, matabbatarsa ce, a nan ake samun ruwa. To sai ke cewa au bi ma tawallada minhu, ko kuma ya jirkita da abin da yake haifuwa daga ruwa. Abin da in aka bar ruwa ya zama wuri guda baya motsi, ai wani abu yakan haifu daga cikinsa ko? Sai ce ka tsubulabi, kaman wato gansa kuka. Idan gansa kuka ya fito daga ruwa, misali, ai kaga yana wannan koren koren abu da za ka gani a saman ruwa. To shi ma wannan ruwa Ya canza kenan ba zai amfani da shi ba ko kuwa? A'a, sai bai dai kawo jawabin ba har yanzu. Aw bi tulil mukfi, ko kuma ya canza saboda dadewa a inda yake. Ka sa ruwa a tanki ya daɗe ba a amfani da shi ba, ran da ka buɗe famfon da ka ɗan sa masa kai ya zubo a ciki, sai ka ji kamar abin tsatsa tsatsa. Ai an kan samu wannan ko ka sa ruwa a bokiti ya daɗe shi ma, domin boshi matabbatar ruwa ne, wurin zaman ruwa ne, to shi ma sai ya canza. Wannan duka mai hukuncin su? Sai ce fa innahu la yadurru, duk waɗannan abubuwan da aka faɗa baya cutarwa. Mun an ce baya cutarwa, ma'ana me? Baya hana a yi amfani da shi ko a al'ada ko kuma a abin da ya shafi wato ibada. Sai ce wa yusta'malu fil adati wal ibadati, za a yi amfani da shi a abubuwan al'ada da kuma abubuwan ibada. Domin me? Dama ai ya gaya mana cewa ruwa, duk abin da ya canza shi daga abin da baya tare da shi, ba gidansu ɗaya ba, ba asalinsu ɗaya ba, ba su da wata mahaɗa, ba su da alaƙa. To in ya canza da wannan shine yakan canza shi ya zama cewa ba za a yi amfani da shi ba. Shine kamar misalin kamar nono da kuma zuma ko yawwa, ko kuma a ɓangaren najasa kamar fitsari da bayan gida. Kaga ba abin da ya haɗa waɗannan a ɓangaren asali. Amma in ka ce ƙasa, ba yadda za ka raba ƙasa da ruwa, yawwa, ba yadda za a yi ka raba su gansa kuka da ruwa, domin dama asalin ana samu ita ba a san ta ba sai a gun, ko ba ka ba ne, ba ka same ta haka kawai a wani ruwa idan ba ruwa ne a gun. Yau to sai mu tsaya a wani lura da lokacin da kuma hadari da yake alamar tasowa. Da fatan dai alhamdulillah an fahimta. Nan gaba sai mu dora akan inda ke cewa wa idza waqa'a fil ma'i al-qalil ka aniyati al-wudu'i lil mutawaddi'i wa aniyati al-ghusl lil mughtasil najasatu. Wannan kuma wata matsala ce ita ma da saɓani mai zurfi a tsakanin malamai akai. Wani abu ya fada na najasa a cikin ruwa, yawa, sai a duba ya canza shi ko bai canza shi ba. Idan kuma ruwan kaɗan ne, mai hukunci? In ruwan yana da yawa, mai hukunci? Allah madauki ya taimake mu, Allah ya ƙara mana fahimta da ilimi, Allah ya amfane mu da abin da ke karantawa. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad.